Kunya da sha'awa kashi na huɗu. Bankaɗo ƙofar hostel ɗin da aka yi ne Maryam da ta shigo yanzu ta juya da sauri gabansu ya faɗi ganin mutanen da suke magana a kansu yanzun nan, 8 Star Team. Shahararren team ne da ya yi ƙaurin suna kuma ya buwayi kowa a wannan makarantar. Idan ƙaddarar wahala, azaba da masifa kuma da nadamar zuwanka duniya na ɗibar ka, ka tunkare su ko ka shiga makomarsu. Wannan dalilin yasa kowa yake kafa-kafa da su, babu mai shiga harkar su sai wanda tsautsayi da azal da rabon wahala ya kai sa. Zuwa suka yi suka tsaya tare da yi wa Jamila da Fahimma Rano da'ira. Cikin rashin tsammani suka ɗauke Fahimma Rano da marin da ya sanya ta gigicewa ta saki ƙara, da gaske ta ji shigar marin ba kaɗan ba. Kafin ta dawo hayyacinta, wata mai muryar maza a cikinsu ta ce, "Wannan somin taɓi ne akan wahalar da za ta biyo baya bayan tabbatar da abin da muke zargi tsakaninki da Uncle G. Ke ƙwaila, me alaƙar ki da muradin oganniyarmu?" Cikin rashin fahimta Fahimma Rano ta fara kallon ta ce, Ni kuma?" Tsawa ta daka mata ta ce, "Ki faɗa mana gaskiya ko mai gunduwa gunduwa da ke a cikin makarantar nan, babu abin da aka isa a yi." Cikin tashin hankali ta durƙusa a gaba ta ce, "Wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ni babu komai tsakanina da shi, ko magana ba yi masa nake ba, ni tsoronsa ma nake ji." Hamida ce da ta taso ta ce, "Okay, mun ji tsoronsa kike ji, me yasa yake shiga harkarki har 'yan ajinku sun ce kullum sai ya tsokane ki, sannan ko tambaya zai yi ke yake tambaya, kuma yau saboda baki je aji ba su ma bai musu darasi ba. Yana tambaya aka ce baki da lafiya ya fice daga class ɗin. Daga ƙarshe da kuka fita sai yanzu kuka dawo, ina kuka je?" Da sauri cikin kuka ta ce, "Wallahi Anty Hamida ban san komai ba, ni dai na farka na ganni a asibiti. Shine Jamilan Garko take cewa shi da momin school ne suka kai ni asibiti." Ajiyar zuciya Hamida ta yi ta ce, "Ku duba me a ledan nan." Cikin sauri suka fara zazzaga kayan, suka tsaya sororo suna kallon kayan da tsananin mamaki. Kasancewa Hamida ɗiyar masu kuɗi ce, ta san manyan kaya. Ta juyo ta ce, "Wannan kayan na waye don kutumar ubanku? A cikin ku waye ya siye su?" Fahimma na shirin magana Jamilan Garko ta karɓa da cewa yana ajiye masa na matarsa ne, da safe zai karɓa. Wata gwauruwa ajiyar zuciya Hamida ta sauke ta ce, "Allah ya rufa muku asiri yara, wallahi da sai mun ɗebe su mun sa musu wuta." Ita dai Fahimma Rano bata kuma cewa komi ba sai ƙasa da ta yi da kanta. Suka juyo suka fito suka fice daga kwanan suna ta harbin iska su ga 'yan daban makaranta. Ajiyar zuciya Fahimman ta ce, "Allah na gode maka, wallahi tsoron mutanen nan nake ji ko kaɗan, ban san abin da zai haɗa ni da su har su gama su tafi. Amma Jamila, me yasa kika karɓo masa ajiyan kaya? Yanzu idan aka ce sace masa muka yi fa?" Murmushi ta yi ta zauna ta ce, "Na faɗa miki na ce masa ga kayan matarsa, ce min yayi na kawo miki, da alama ke ya siyarwa." Zara idanu ta ce, "Ni kuma?" "A'a, ba taki ba ne, yana nufin a ajiye masa ne." "Me zan ce da iyayena? Waye siyan min?" Tattara kayan suka yi, Jamila ta sanya cikin akwatin Fahimma ta ce, "Ato ita dai irin wannan kyautan ba a mai da ita, gara in ma sai da za ki yi ki siyar ya fi sauƙi." Nan su Jamila suka bace suka ci nama da gurasa cin wulaƙanci, ita kam kasa ci ta yi. Ta tsorata da 8 Star Team, da gaske komi za su iya aikata. Washe gari ta tashi da ɗan ƙwarinta, da ƙyar ta shiga ta shirya ta nufi class. Duk a tsarge take, gani take kowa ya san me ya faru da ita. Haka ta isa ajin nasu ta zauna domin zana jarabawanta. Allah ya mata baiwa a kowane subject amma banda lissafi. Tana tsaka da zana jarabawa wata head girl ta shigo ta ce, "Fahimma Alhassan Rano, ki zo in ji Uncle Gadalanci." Duka idanun 'yan aji ya dawo kanta. Ta ji kamar ƙasa ta tsage ta shige, musamman da ta ɗago ta kalli idanun Uncle Salis shi ma a kanta. Tashi ta da sanyinta na halitta, duk a tsarge take, ta dai daure ta je ta yi submitting paper ɗinta, ta nufi ƙofa ta fice gabanta na faɗuwa. Haɗuwa ta yi da head girl ɗin da ta zo kiranta, ta kama hannunta ta ce, "Ke da Allah ki zo mu je, naira 3K fa aka bani don kawai na zo na kira ki." Ita dai bata ce komi ba. Ta bi head girl ɗin har inda ta hango shi tsaye jikin bishiya da malam yake tsayawa idan ya dawo da ita makaranta. Tana isa ta durƙusa cikin ladabi da kuma muguwar kunyarsa da take ji ta ce, "Good morning, uncle." Sake saita idanunsa ya kanta ya sauke numfashi ce, "Ya jikinki?" Cikin kunya ta yi ƙasa da kanta. Haka na ya tsinci kansa da wani irin nishaɗi. Ya sunkuya ya ɗago kanta ya ce, "Kunya?" Saurin rufe idanunta ta yi da hannunta, ya yi ‘yar ƙaramar dariya da bata taɓa ganin yayi ba. Shi ɗin zubin tsare gida ne da shi. Ta jiyo muryarsa can ƙasa ya ce, "Kina jin kunyata? Ni kuma bana jin kunyarki daƙiƙiyar subject ɗina. Yaushe za mu fara lesson?"
Sai yanzu ta buɗe idanunta a kansa ta ce, "Ni fa ban taɓa gane lissafi ba, shi yasa ma da innata ta ce likita take so na zama nake jin kamar ba zai yiwu ba." Zuba mata idanu yayi yanda take sarrafa harshenta, ya buɗe baki, ƙirjinsa ya masa nauyi ya ce, "Me yasa?" Ƙasa ta da kanta ta ce, "Kawai haka nake gani." Iska ya furzar ya ce, "Iya maths ɗin ne baki ganewa?" Da sauri ta ɗaga masa kai, ƙirjinta na bugawa da ƙarfi. Ganin 8 star team sun nufo inda suke, magana yake mata sai dai ya fahimci hankalinta a tashe yake, kamar akwai abin da yake ɗauke mata natsuwa nan da nan. "Hima!" Ya kira sunanta, ta yi firgit ta dawo hankalinta gare shi ta ce, "Don Allah uncle, in tafi." Da mamaki ya kalle ta ce, "Akan me zaki tafi? Ina son na ji subject ɗin da baki fahimta ne." Cikin zaƙuwa ta ce, "Duka ina fahimta, uncle." Kallon inda ya ga tana kallo ya ce, "Me ya firgita ki, Hima?" Zaman dirshan ta yi ganin suna tsinko bulalar dalbejiya, ta san yau kashinta ya bushe. Miƙewa ta yi da sauri ta juya za ta bar gurin da gudu, shi kuma ya maza ya riƙe hannunta ya ce, "Tsaya mana ki sha maganin ki." Zamewa ta yi ƙasa ta rushe masa da kuka, duk jikinta ya ɗauki rawa ta ce, "Inna lillahi, uncle, na sha." Yanda ya ga jikinta na ruwa duk ta firgita ya matsa daga kusa da ita. Kafin ya magana ta kwasa da gudu ta koma ajinsu. Ya bi ta da kallo da tsananin mamaki. Ko dai yarinyar ba ta da lafiya ne? Ko dai akwai almatsutsai ne a kanta? Cikin sa'a tana shiga aji ta tara ana shirin fara wata exams ɗin, ta nemi guri ta zauna. Gaba ɗaya shika-shikan tsoro sun bayyana a tattare da ita. Uncle Salis banda kallon ta babu abin da yake. Tun sama da wata guda ya fara fahimtar 'yar tsamar da ke tsakanin abokinsa da yarinyar. Shi dai ya fahimci kamar ba asalin tsama ba ce, akwai abin da ke ƙasan ran Faruk. Ya dai ɓoye ne kawai, yana ganin haka shine mafitarsa. Sai dai kuma ko menene, idan ya koma gida zai masa magana, kar ya ja 'yar mutane matsala. Domin shi ɗin mutum ne mai farin jini, shi kansa an same shi akan Faruk. Ya tabbatar ko ba komai a ransa, in dai seniors ɗin da suke harinsa suka fuskanci yana shiga lamarin yarinyar, zai haifar mata da damuwa. Ya tafi ya bar ta cikin matsala, musamman da ya fahimci ita ba ta da hayaniya, irin mutanen nan ne da komi nasu da sanyi suke ɗaukarsa. Jamila ce ta taɓa ta, ganin ta zuba wa fefa idanu sai hawaye da ke ɗiga mata, ta kasa zana komi. Firgita ta yi, ta ɗaura biron bisa takardar ta fara rubuta abin da ita kanta bata san me ba. Jarabawar maths ce, ko da tana cikin natsuwa ba wata tsiya take iya tsinanawa ba, bare kuma tana cikin lukutar masifa. Ta sani sarai yau kashinta ya bushe, ita dai bata san ma me take rubuta ba. Har lokacin submitting yayi suka bayar, hankalin Salis na kanta, ya lura da idonta da suka yi ja suka kumbura. Dole ya je ya tambayi Faruk me yarinyar nan mai haƙuri ta yi masa da ya sanya ta kuka. Wai shi ba zai fita harkar 'yar mutane ba ne? Ya zo ya tadda ta cikin natsuwa yana neman ya addabi rayuwarta. Sai da ɗalibai suka gama fita sannan shi ma ya fita. Ya zo ta wata hanya zai wuce ya tafi gidansu na malamai, ya riƙa jiyo kuka a wani lungu. Yi kamar zai wuce ji zuciyarsa bata natsu ba, ya koma da baya, haura saman bene ya leƙa, gabansa ne ya faɗo. Hango fuskar Fahimma tsakiyan garadan 'yan mata su takwas sun mata da'ira da bulala, sun cire mata hijab ɗinta, sai dukanta suke suna cewa sai ta faɗa musu alaƙarta da Uncle Gadalanci da suka gansu ɗazu. Ta yi rantsuwa daidai da rayuwarta ba ta da wata alaƙa da shi, amma sun ƙi ƙyale ta. Abin da Salis yake gudu kenan. Ya maza ya fidda wayarsa ya kira Faruk da ke zaune a ɗakinsa yana zana hoton Fahimma lokacin da ta rufe fuskarta tana masa dariya ɗazu. Haushin kiran ya ji sosai, idan yana abu mai mahimmanci baya son kiran. Katse waya yayi aka sake kira, wannan ta sanya shi ɗagawa ya ƙara a kunnensa da kasala ya ce, "Me kuma zaka wani dame ni?" Cikin zaƙuwa Salis ya ce, "Kai ka jefa 'yar mutane a wahala. Ka shiga ɗaki abinka, to ga wannan team ɗin marasa kunyan yaran nan sun sa ta a gaba za su kashe ta da duka." Da sauri ce, "Himman suke duka? Me ta yi musu?" Bai jira amsar ba ya miƙe fito a guje, wando ne tirikwata a jikinsa sai riga mai gajeren hannu. Yana tafi har da haɗawa da gudu ya nufi autan Bawa Block. Kamar yadda Salis ya faɗa masa, yana zuwa ya angaje wanda ke hanyar suka zube cikin ciyawoyi da ke gurin, ya sa hannu ya ɗago ta. Cikin rashin hayyaci ta kalle shi kawai ta zame ta faɗa jikinsa sumammiya. Ya saki wani ihu ya ce, "Me ta yi muku? Himma, Himma, tashi ki ga, tashi, wallahi sai kin rama dukanki. Me ta yi muku?" Ya faɗi yana shaƙar Hamida da ke tsaye riƙe da ƙugu. Ya ɗauke ta da mari tare da haɗa kanta da katangan block ɗin. Ya ce, "Tambayar ku nake, me Fahimar na ta yi muku?" Dafa kansa ya ce, "Na shiga uku Salis, sun kashe ta, Sun kashe 'yar mutane Salis, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaba ɗayansu jikinsu ya yi sanyi, tsoro ya kama su ganin yadda duk ya rutse ya rasa hayyacinsa. Matsa ya kusa da ita ya zauna dirshan, ya ɗago ta ya kwantar da ita a jikinsa. Tana kallon sama ya ce, "Ka bani ruwa, Salis." Da sauri Salis ya nufi tuƙa-tuƙan da ke kusa da su. Ya matso ruwa ya kawo masa. Rigarsa ya fara ƙoƙarin cirewa, Salis ya saurin miƙa masa ɗan kwalin Himman da ke yashi a ƙasa. Ya karɓa da sauri ya fara tsoma shi a ruwa yana shafa mata a fuska zuwa wuyanta zuwa ƙirjinta. Abin da Salis ya ruɗu da shi gaba ɗaya, Faruk ya manta da bambancin jinsi, ya manta cewa Himma ba muharramarsa ba ce. Yanda yake luguguyta 'yar mutane kuma a gaban mutane sa Salis ya ce, "Ko asibiti za mu kai ta?" Cikin rashin fahimtar me yake aikata ce, "Eh Salis, mu kai ta don Allah kar ta mutu." Labarin abin da ya faru ya je wa vice principal. Ya nufi wajen, yana zuwa ce, "Me ta muku don ubanku?" Head girl ɗin da ta kira Fahimma ɗazu ce ta ce, "Wallahi ban san me ta musu ba. Ni dai na ji sun ce idan bata fita ga harkar Uncle Gadalanci ba za su raba ta da rayuwa." Wani mugun kallo vice ya musu ya ce su tafi ƙofar staff room su je su jira sa. Wasu 'yan matan vice ya kira ya ce su ɗauki Fahima su kai ta clinic. Sun fara ƙoƙarin ɗaukar ta. Ya sauri ce, "Don Allah a bar ni na kai ta, za su karya mata baya." Murmushi vice ya ce, "Za su iya ai Faruk." Bai kuma magana da vice ɗin ba ya gaba, su kuma suka biyo shi a baya. Shi dai Salis mamaki ne ya hana shi cewa komai na ganin yadda Faruk ya haukace. Tabbas ba dan sumar da yarinyar nan ta yi ba tsaf zai iya illata yaran nan, haka ma su gode wa Allah.